Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga dukkan dangin yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawar shi ya haɗa fuskokinmu a wannan yammaci na ranar Asabar, 2 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1444 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda hakan ya zo daidai da 26 ga watan 11 shekara ta 2022 miladiya. Wannan masallaci mai tarin albarka wanda muke haɗuwa irin wannan rana mu faɗakar da junanmu a cikin wannan littafi mai tarin albarka na Fathul Majid, wanda sharhi ne na Kitabut Tauhid, dangane da abin da ya shafi kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo, abin da za mu faɗa daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan, inda za mu yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Muna shafi na 245 tsakiya, cikin babu ma ja'a min at-taghlizi fi man abada Allah inda qabri rajulin salih fa kaifa idha abadahu. Hani da kuma tsoratarwa dangane da a riƙa bautar wani Allah subhanahu wa ta'ala, mutum na kirki a riƙa bauta a wajen kabarin shi. Allah za ka bautawa a wajen kabarin, to wannan hani ne mai girma wanda Annabi sallallahu ya hana. To idan fa kaifa iza abadahu, to ina kuma ya kake ganin girman hanin zai zama idan ya zama cewa daga ƙarshe an koma bautawa wanda yake cikin wannan kabari ɗin, wanda hakan shirka ne kai tsaye. Allah ya tsare mu da ita. Har yanzu dai muna kan zantuttukan malamai dangane da abin da ya shafi munin yin hakan da kuma nesanta hankali wajen neman biyan bukatunka wajen wanda ya riga ya mutu. Na farko kenan, ɗan adam ne ya rasu, shi kanshi buƙatar addu'a yake, kuma ka je kai kana addu'a wajen shi kana neman ya taimaka maka. Na biyu, la'ana ɓaro-ɓaro ta zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya yi hakan la'ana, mana tsinuwa ta Allah da nisanta mutum daga rahama Allah ta tabbata ga wanda ya yi hakan, domin Yahudawa da Nasara haka suka kasance suna aikatawa. To me yasa kuma mutum zai bijirewa wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zama cewa yana bautar wani Allah? Qala Shaykhul Islam, Shaykhul Islam yake cewa amma bina'ul masjid alal quburi, amma abin da ya shafi gina masallaci akan kabarurruka, faqad sarraha ammatu tawa'if bin nahyi. Wannan kowace jama'a ta musulmai ta fito fili ta nuna cewa wannan baya halatta. Mutabata li ahadisi sahiha, saboda dogaransa abin da suka dogara da shi shine hadisai ingantattu da suka tabbata. Wa sara ashabuna wa ghairihim min ashabi Malik wa Shafi'i bi tahrimihi, ta yadda mutanen Imam Malik, mazhabin Imam Malik da Shafi'i sun fito baro-baro sun faɗi cewa yin hakan haramun ne. To wani haramun ne ya wuce wanda abin da Annabi sallallahu zai ce maka an tsine wanda ya aikata wannan? To ai ina ga ko mutane ne suke faɗan haka ba annabi ba, ya kamata ka nisanci hakan. Misali kai faɗin annabin bai iso zuwa gare ka ba, ka ji mutane na faɗan hakan, ya kamata ka hankaltu ka gane cewa wannan ba abin kirki ba ne, ka nisance shi. Musamman wanda za su ke faɗan wannan, kai ka san malamai ne waɗanda suke magada annabawa. Qala, yake cewa wala raiba fil qati bi tahrimihi, babu wani kokonto wajen haramcin yin hakan. Thumma dhakara al ahadith fi dhalik, sannan ya ambato hadisai dangane da abin da ya shafi hakan, ila an qala, har zuwa inda yake cewa wa hadhihi al masajid al mabniyata ala qubur al anbiya, waɗannan masallatan da ake gina su akan kabarurrukan annabawa wa salihin da mutanen kirki, awil muluk wa ghairihim, ko kuma sarakuna da waɗannansu, ta ta'ayyan izalatuha bi hadmin aw ghairihi, rusa su ko kuma batar da su da kawar da su, to hakan ya tabbata, ya zama dole ya zama cewa an yi hakan, matuƙar cewa ana so a ƙara kaɗaita tauhidin Allah subhanahu wata'ala, a sake ɗauke hankalin mutane daga bautar wani Allah zuwa ga bauta ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Hada mimma la a'lamu fihi khilafan bainal ulama al ma'rufin. Malam mai littafi yake cewa wannan yana daga cikin abin da babu ba ta in bai taɓa samun wani labarin wanda ya saba wannan maganar ba akan haramcin yin hakan.
Daga bakin malamai waɗanda aka san su cewa magabata ne na ƙwarai. Ɗalibin Shekul Islam Ibn Qayyim, Allah ya ƙara kai rahama gare shi, yake cewa shi ma yajibu hadmil qibab allati buniyat ala al-quburi, ya zama dole ya zama cewa dukkan wata ƙubba, wani gini da aka yi shi a saman kabari, ya zama cewa an rusa shi, li'annaha ussisat ala ma'siyati rasul sallallahu alaihi wasallam, domin an yi hakan ne akan a bisa sabawa Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ma'ana sabawa umarnin shi. Ya ce an tsine waɗanda suka yi hakan da waɗanda suka gabace ku na daga Yahudu da Nasara, kuma abin ya zo dab da rasuwan shi ne yake faɗan haka. So wannan yana nuna maka muhimmancin abin, tunda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara nanata shi. Dan haka wa qad afta jama'atun min ash-shafi'iyyati bihadmi ma fil qirafati min al-abniyati, minhum Ibn al-Jumaizi. Daga ciki akwai mutanen Imam Shafi'i waɗanda suka ba da fatawar rusa dukkan menene, bi hadmi ma fil qirafati min al abniyati, dukkan wani gini da yake kan kabarurruka ya zama cewa an rushe su domin a bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Zuhair Tirmini wa ghairihima, daga cikin malaman Shafi'iyya. Wa qala al-Qadi Ibn Khaj, Qadi Ibn Khaj yake cewa wala yajuzu an tujassasa al-qubur, ba ya halatta ya zama cewa kabari da kai ga an gina shi an zo an mai plaster. Mana yadda ake yi dai, kamar yadda waɗanda ba musulmai ba suka fi yi, su ne za a yi gini a zo a mai plaster, a mai fenti da makamantansu. Asali an ce a jassa shai, akwai menene wannan garin da ake POP da shi, irin wannan garin POP din, farar ƙasa, farar ƙasa ta ba irin ta, to ya zama cewa an yi ta, tunda misali farar ƙasa ai da ita ake fenti ga baki ɗaya. Har yau ma ita ce dai aka modernizing nata, tunda zaka ga fenti musamman irin na zamani, zaka ga wanda ya iya haɗa kala shi yake cin kasuwar fenti. Za a siyo shi plain, to combination ɗin da za ka yi shi zai sake ɗauka hankali. To wannan ba ya halatta ya zama cewa an yi wannan. Wala an yubna alaiha qibabun, ko kuma a saman su a riƙa yin qubba'a, kamar wannan na masallaci ɗin nan, za ka kabari wasu sai su mai qubba, yani doro haka a saman shi, ba ya halatta. Wala ghairi qibabin, ko kuma ayi wani abu dai da zai jawo hankalin mutane, a zo a yi shi a kewaye shi da fulawa. Zaka ga duk 'yan Shi'a suna irin waɗannan abubuwan, a yi shi, a nemo a yi tiling nashi ma gabaki ɗaya da makamantansu. Wal wasiyatu biha batila, kuma daga cikin abin da haƙƙin mamaci idan ya rasu waɗanda ake so a cika mai, akwai wasiyar da in yayi musamman da dukiyar shi, idan dai bata wuce sulusin kuɗin shi ba, za a cika mai wasiyar shi. So amma idan yayi wasiya da a aikata mai wannan, ba za a mai ba, saboda dalilai biyu. Na biyu, sabo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, saɓawa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma an taimake shi, domin hakan zai ja mai fushin Annabi sallallahu alaihi, fushin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma zai ja mai fushin Allah sakamakon saɓawa Annabi da ya yi, kuma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na haka batila, ba za a cika mai wannan burin nashi ba, musamman Allah ya taimake shi 'ya'yan shi Ahlus sunna ne, don haka ba zai ya zama cewa an cika mai ba. وقال الأذرعي، إمام الأذرعي yake cewa amma butlan alwasiyati bi bina'il qibabi wa ghayriha min al-abniyati wa infaq al-amwal al-kathira fala raiba fi tahrimihi, cewa babu rai, babu kokonto a cikin haramcin ya zama cewa wai mutum ya yi wasiya ce wasiyan nan ɓatacciya ce. Babu kokonto, ta zama ɓatacciya kai tsaye. Duk wanda ya wasiya bi bina'il qibabi, mutum in ya mutu a decorating ɗin kabarin shi, a mai gine-gine a kai, a ciyar da dukiyoyi da makamantansu, duka wannan abun babu kokonto a kai. Imam al-Qurtubi yake faɗa fi hadisi Jabir, cikin hadisin Jabir radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa naha an yujassasa al-qabra aw yubna alaihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani da a yi wa kabari plaster, a mai fenti da makamantansu, aw yubna alaihi, ko a gini a kan wannan kabari din. So me kake so kake kullun ya ta zama ita? La, ba a yin haka. Mutum ya rasu, babban abin da ake so da kai ga tsakaninka da shi, kai ta mai addu'a, Allah subhanahu wataala ya ji kanshi da rahama, ya sa ya huta, kai ta mai addu'a. Kuma Wannan abin da zaka je ka yi mai, zaka je ka jaza mai bala'i ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, musamman idan ya zama cewa shi ma ya yarda da hakan. Wa bi zahiri hadha hadisi qala Malik, kuma Imam Malik kan abin da ya tafi kenan zahirin wannan hadisin. Wa kariha al-bina wal jass ala al-quburi, kuma ya karhanci ya zama cewa an yi gini ko an yi mai wata plasta ko an mai fenti da makamantansu. Wa qad ajazahu ghayru, amma akwai waɗanda suke ganin hakan ba laifi, amma wa hadal hadisi hujjatun alaihi, amma ga hadisi karara, ba wani maganar da wani zai zo ya maka wani tawili ko ya kewaye ko ya wani kwatankwacin neman kafa hujja a cikin abin, ya ɗora magana shi akan ta Annabi, tsira da mace Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ibn Rushd yake cewa kariha Malikul bina ala al-qabri wa ja'ala al-bilatat al-maktuba, cewa Imam Malik ya karhanci ya zama cewa an yi gini akan kabari, wa ja'ala al-bilatat al-maktuba, ya zama cewa ka sanya slab slab akan shi, tunda wasu zuwa suke da slab a jera shi a decorating nashi da komai, to ya karhanci haka. Wa huwa min bida'i ahli tuli, kuma wannan biɗa ce ga masu wuce gona da iri, ahdathuhu iradatul fakhri, waɗanda suka ƙirƙiro shi ba don komai ba sai don alfahari, cewa kullum aka zo, a wannan kabarin wane ne, a kabarin shehu wane ne, kabarin waliyi wane ne da komai. Wannan in ka yi abin da Allah subhanahu wata'ala zai yarda da kai, zai sanya karɓuwa a gare ka, sawa'un da kabarinka, sawa'un babu kabarinka, duka Allah subhanahu wata'ala zai sanya maka karɓuwa, a yi ta maka addu'a wanda tsananin abin da kake ta buƙata ne. Wal mubaha, da nuna cewa an isa, wasum'a, da kuma san neman suna cewa kullum zaki cewa kabarin wane ne, kabarin wane ne. Wa huwa mimma la ikhtilafa fihi, kuma hakan babu saɓani cewa hakan bai dace ba. Wa qala Zaila'i, Imam Zaila'i yake cewa fi sharhin Kaz, wa yukrahu an yubna ala al-qabri, shi ma yana cewa makaruhi ne zama cewa an yi gini a kan kabari. Wa dhakara Qadi Khan annahu la yujassas al-qabr wa la yubna alayhi, cewa ba a yin gini a kan kabari kuma ba a mai plasta ko ta kai ga mai fenti da makamantansu. Lima ruya an Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu naha an tajsis, cewa ya hana ya zama cewa ana yin fenti ko plasta da makamantansu daga kabari. Kuma idan ka faɗa ka je kai tilin nashi, shi ma duk ya shiga cikin wannan. Wal bina'u fawqa al-qabr, da kuma yin gini akan kabari. Wal muradu bil karaha, shine malam zai ƙara fito mana da shi fili, cewa kana ta ji ana cewa makruhi makruhi, wala Allah ka ce to tunda makruhi ne ai ba za ka samu zunubi ba. A'a, malamai idan sun ce makruhi akwai abin da suke nufi da makruhi din a gaɓoɓi daban-daban. Akwai karahatu tanzih, akwai karahatu tahrim da makamanciyarsu. To karaha, malam ke cewa inda al-Hanafiyyati rahimahullah, a wajen malaman, a wajen mutanen Abu Hanifa, Allah ya ƙara rahama a gare su, hiya karahatu tahrim, wannan karhanci ne na haramci, mana an kyamaci abin. Me yasa ka kyamace shi? Saboda haramun ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka har ga tsinuwa. Wa qad zakara Ibnu Nujaym fi sharh al-Kanz, kuma Ibnu Nujaym shi ma ya faɗi haka yayin da ke sharhin al-Kanz. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, shi ma yake cewa akrahu an yu'azzama makhluqin, ya ce shi yana kyamata ya zama cewa mutum a riƙa girmama shi. Ka ƙyale shi, Allah subhanahu ta'ala da ya halicce shi, in ya yi abin da za a girmama shi, za a girmama shi, in bai yi ba, ba wani mai girmama shi, ko an girmama shi ba zai amfanar da shi ba a wajen Allah idan shi ba mai girma ba ne. Matukar Allah bai yadda da kai ba, sakamakon kai baka yadda da Allah ba, so babu wani abu da za a yi maka na girmamawa. Don haka Imam Malik, Imam Shafi'i yake cewa yana kyamatar ya zama ana girmama abin halitta, hatta yi ji alƙablahu masjidan, ta yadda da ƙarshe za ta kai ga an sanya kabarin shi wajen bautar Allah, makhafatal fitnati alaihi. Ba kuma yasa yake kyamar hakan ba sai dan ji mashi tsoron a fitnati wa ala min ba'dihi minan nas, gare shi cewa ya samu fushin Allah saboda hakan, Ko kuma waɗanda za su zo bayan shi suna girmama shi har ya zama ta kai su ga su bauta mai. Wa kalamu Shafi'i rahimahullah bayyana anna murad bil karahati karahati tahrim. Faɗin zancen nan na Imam Shafi yana ƙara nuna maka cewa karhancin da Imam Malik yayi ya faɗa dangane da yi gini a kabari ko a yi mai filasta, a ƙawata shi ta hanyar yi mai fenti da kwatankwacin wannan, karhanci ne na haramci, ba wai na makaruhi wanda idan ka bari, idan ka yi baka da zunubi ba, in ka bari kuma kana da lada. Qala sharih rahimahullahu ta'ala, malam mishari yake cewa waje zaman Nawawi rahimahullah fi sharh Muhazzab bi tahrim al-bina'i mutlaqan. Imam Nawawi daga cikin manya manyan malaman Shafi'iyya, shi ya fito kai tsaye tun ranar farko ma ya ce wannan haramun ne kai gini akan kabari. Wa zakara fi sharh Muslim wa nahwihi aidan, kuma ya faɗa a cikin sharhin Imam Muslim al-Minhaj, ya faɗi hakan da makamancin wannan. Wa qala Abu Muhammad Abdullahi bin Ahmad bin Qudama, imamul Hanabila, daga cikin malaman Hanabila, bin Qudama sahibul musannafat al-kibar kal Mughni wal Kafi wa ghairihima, mabucin mawallafan manyan manyan littattafai kal Mughni da al Kafi, yake faɗa rahimahullahu ta'ala: wala yajuzu istikhadul masajida ala al-quburi, ba ya halatta ya zama cewa an riƙi kabari ya zama wajen bauta, li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam la'ana al-yahuda wan nasara, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci Yahudu da Nasara kamar yadda ya gabata a hadisin mu na wannan babi din. Wa qad rawaina anna ibtida'a ibadatul asnami ta'zim al-amwat wa ittikhadhi suwarihim, kuma bai buya bayan ko ga kowa ba cewa channel din da aka soma bi kenan na soma bautar mutane da kuma hotunansu da aka yi na mutum mutuminsu, wata masuhu biha wa salati indaha, ta yadda ake zuwa ana shafar su ana neman albarka, kuma ana addu'o'i a wajen waɗannan kabarurrukan. Ƙara Shekul Islam yake cewa rahimahullahu ta'ala: amal maqbara, amma ita makabarta, fala farqa fiha bainal jadidati wal atiqa, babu bambanci tsakanin tsohuwar makabarta da sabuwar makabarta, in qalabat turbataha aw lam tanqalib, cewa makabartar ta riga ta shashe, ma'ana ta baje ga baki ɗaya ko bata baje ba. Wala farqa baina an yakuna bainahu wa bainal ardi ha'ilun aw la, kuma babu bambanci ya zama tsakanin ginin da za a yi ko da makabartan wajen akwai tsaka-tsaki. Misali, makabartar ta riga ta shafe ga baki ɗaya, sai ka zo misali ka zuba kankare ka ce to bari a yi masallaci a wajen. Ya ce babu bambanci, li umumil ismi wa umumil illa, domin sunan dai daga ƙarshe sunanta makabarta, Annabi sallam ya riga ya faɗa. Wa umumul illa, kuma dalilin da ya hana din dai shine dai tsoron kada a ɗauki wannan wajen wani waje ne na musamman, ko wani waje ne mai alfarma, ko wani waje ne mai albarka, ya zama cewa ana bauta Allah ana jin wannan wajen bautar waje ne na musamman. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم لعن الذي اتخذوا هكذا. طيب، ولأن النبي صلى الله عليه وسلم لعن الذين اتخذوا قبور أنبيائهم مسجدا. Sannan kuma da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a mana tsinuwar da Annabi yayi ga waɗanda suka riƙe kabarkan annabawansu wajen bauta. Wa ma'luma anna qubur al-anbiya'i la tanjus, kuma kowa ya san cewa kabarurrukan annabawa ba sa taɓa zama a najasa. To don haka zaman lafiyarka, in za ka yi bauta Allah ka zo masallaci, in za ka gina masallaci ka je ka nemi waje ka gina masallaci, kada ka kuskura ka je ka yi bauta Allah subhanahu wata'ala a wajen makabarta, ko ya zama cewa kana gina masallaci a wajen. Wa bil jumla, daga ƙarshe ma yake cewa a jumlance, fa min ilalin nahyi an salati fil maqbarati bi najasati turbati khassa fa huwa ba'idun an maqsudin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Waɗanda suke kafa hujja da cewa abin da yasa aka hana yin sallah a makabarta shine cewa ƙasar wajen tana da najasa. To kuma kaga asalin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai magana yayi akan mene? Kabarurrukan annabawa. Kabarurrukan annabawa kuma ba sa taɓa zama najasa. Su asalin annabawa ma ba sa, ƙasa ba ta cin jikinsu, balle har ta kai ga tarbar da su, balle a ce sun zama najasa. Don haka ma ne ce fa huwa ba'idun an maqsudin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yayi nisa da asalin da hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin wannan din, ya haramta, ya la'anci masu Roƙon wannan waje zama wajen bauta. Summa la yakhlu an yakuna al-qabra qad buniya alaihi masjid. Summa la yakhlu, kuma baya rabuwa da cewa an yakuna al-qabra, kabari ya zama cewa qad buniya alaihi masjid, ya zama cewa an gina wajen bauta a wajen. Fala yusalla fi hadha al-masjid, so ba za a yi sallah a wannan masallacin ba, sawa'un sallah khalfa al-qabri aw amamahu, sawa'un in dai an gina din akai din, to babu bambanci, sawa'un ka sa kabarin a gabanka ko ka sanya shi a bayanka, fil mazhab. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin annabi sira da mace Allah suka tabbata a gare shi, kala yake cewa inna man kana qablakum, waɗanda suka kasance kafin ku, kanu yattakhizuna qubur anbiya'ihim wa salihihim masajid, sun kasance suna riƙar kabarurruka annabawansu da mutanen kirkin cikin su wajen bauta a masallatai. Ala fala tattakhizul qubur masajid, ku saurara, ina hanin ku da ku riƙe kabarurrukan ku wajen bauta. Fa inni anhaakum an dhalik, sannan ya ƙarshe fa inni, kuma ni lallai tabbas, anhaakum an dhalik, ina hanin ku da ku aikata hakan. Sannan wajasal qubur al-anbiya, sannan ya zama cewa an yi gini ko kuma an sa an yi mai plasta ko an mai fenti, duka an hani. Li'anna uqufan nasi ala quburihim a'zam, domin ya zama cewa idan Annabi sallam ya hana wannan, so mutane su zo su riƙa itikafi a wajen, ma'ana suna dandazo a wajen suna bautar gumakan nan, shi ya fi zama laifi. Wattikhaziha masajid ashad, ya zama cewa kuma har ta kai bayan dandazon da suke suna neman tabarruki, suna neman albarka, to wannan laifi ne. Wattikhaziha masajid ashad, to daga ƙarshe ya zama cewa sun riƙe wajen kuma wajen bauta, to wannan shi ya fi komai ma tsanani, domin bayan sun riƙe wajen da ƙarshe kuma za su soma bautawa kabarurrukan. Wa kadhalika lam yakun buniya alaihi masjid fa hadha qad irtakaba haqiqat al-mafsadati allati kana an-nahy عن الصلاة عن القبور من أجلها. وكذلك هكذلك إن لم يكن بني عليه مسجد، إذا زما cewa ba gina masallaci akai ba, فهذا قد ارتكب حقيقة المفسدة التي كان النهي عن الصلاة عن القبور من أجلها. زي ما cewa an yi haƙiƙa, an aikata haƙiƙanin ɓarnar da aka ji tsoron ya zama cewa ta faru sakamakon hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na cewa kada a yi sallah a wannan wajen, domin dai da ƙarshe so ake a nisanta mutane daga maganar a zo kai wata ibada wajen kabarin kowane ne, ba dai wanda ya fi Annabi a doron ƙasa, to an hane ka, balle kuma ka ce wani waliyi ne ko kuma wani bawan Allah ne. Fa inna kullu ma kana salliya fihi yusamma masjidan, domin duk inda aka yi sallah a wajen ana kiran shi da masallaci, ma'ana wajen bautar Allah subhanahu wata'ala. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake faɗin ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura. Daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na khususiyya, cewa an sanya mai masallaci ta zama, an sanya mai ƙasa ga baki ɗaya ta zama wajen bauta, wa kuwa tahura, da kuma abin yin tsarki, ta yadda in ba a samu ruwa ba za a yi taimama saboda rashin ruwa. Wa in kana mawdu'a qabrin aw qabraini, ko da ko wajen ya zama gwargwadon kabari ɗaya ne ko kabari guda biyu, duka ba a so mutum ya zama cewa ya je ya yi bauta Allah a wajen. Wa qala ba'du ashabina, malik cewa daga cikin mutanenmu, la yumna'u salati fiha, ba a hana yin sallah a wajen, li'annahu la yatanawaluha ismul maqbara, inda ya zama cewa kabari ne ko kabari guda biyu, wala'alla ce mala yake faɗin cewa la yatanawalu ismul maqbara, ba za a kira wajen da cewa makabarta ba. Walaysa fi kalami Ahmad wala ba'd ashabihi hadha al-farq, babu wannan bambancin. Wasu suna cewa idan misali kabari ɗaya ne ko biyu, ba za a kira wajen makabarta ba, so mutum zai iya yin sallah a kusa da wajen. So abin da waɗanda suka hana ko da kabari ɗaya ne ko biyun shine illar dai tana nan da ƙarshe. Wani me yasa ma tukunna ya hana a ɗauki kabarin wane a kai shi cikin mutane ga baki ɗaya? Saboda yana ganin na musamman ne, to bari a sa shi a kusa ko a gida ko a wani waje na musamman, ta yadda zuwa wajen zai mai sauƙi, ta yadda duk sanda ya tashi nufatar wajen zai zama cewa ya je wajen ya nemi biyan buƙatar shi a wajen. Don haka Walaysa fi kalami Ahmad wala ba'd ashabi hadha al-farq, wannan ba bambanci ba ne, bal umumi kalami yaqtadi ma'a salati inda kulli qabrin, wanda suke faɗa da tsawatarwa bisa hadisai da suka dogara da su, duka an hana sallah a wajen kowanne kabari. وقد تقدم عن علي رضي الله عنه قال، kamar yadda muka karanta hadisin da ya gabata, hadisin Ali radiyallahu anhu, Allah ƙara yadda a gare shi, yake cewa: la usalli fi hammamin wala inda qabrin, ba zan yi sallah ba a bayan gida ko kuma inda wani kabari yake. Fa'ala hada, to saboda wannan, ya bagi an yakuna nahi mutanawilan li harimil qabri wa fina'ihi, da wannan ne zai zama gabaki ɗaya hanin ya shafi harimil qabri wa fina'ihi, yankin menene makabarta, kabari da kuma kewayen shi gabaki ɗaya. Wala tajuzu salat fi masjidin buniya fi maqbaratin, kuma baya halatta kai sallah a masallacin da aka gina shi a makabarta, sawa'un kana lahu hitanun tahjizu bainahu wa bainal quburi aw kana makshufan, kuma babu bambanci tsakanin masallacin yana da shamaki. Almuhim, ga asali kowa ya san makabarta ana katange ta, so babu bambanci sawa'un an ce nan ga masallaci ga haraba shi, amma da inda yana cikin makabartan ne, so babu bambanci. Au kana makshufan, ko kuma ma babu katangar, kawai ga masallaci ce ga masallacin makabarta, a'a, kama ka je kai wani sallah a wajen. قال في رواية الأثرم: إذا كان المسجد بين القبور لا يصلى فيه الفريضة. إذا كان المسجد، إذا مسلاتي ya zama cewa بين القبور، tsakankanin makabarta, nan gefen shi da gefen shi duk makabarta ne, to la yusalla fihi al-farida, ba a sallatar farilla a cikin shi. Wa in kana bainahuma wa bainal masjidi farkhasin, wa in kana bainaha wa bainal masjidi, in kana bainaha wa bainal masjidi, amma idan ya zama cewa akwai shamaki tsakanin makabarta da masallaci, misali a ce hanya ce, gashi nan masallaci nan kuma makabarta, farukhisa an yusalla fihi ala aljanaiz, to an daga kafa ya zama cewa an yi sallah ga jana'iza. Wala yusalla fihi ala ghairil janaiz, amma in dai ba sallar gawa ba to ba za a yi ba. Wa zakara hadisa Abi Marthad an Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya kawo hadisin Abu Marsad daga Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata a gare shi cewa la tusalla ila al-quburi, ba a sallah ana kallon makabarta. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa qala isnaduhu jayyid. Taib, wannan zantuttuka ne na malamai ga su nan daban-daban, ana ta maimaita su saboda a ƙara nuna maka haramcin yin hakan. Ba kuma yasa ake ta maimaitawa ba, ake ta kawo su saboda ka fahimci cewa hakan laifi ne. Kuma mutum in dai ba taurin kai ba da rigima, me ya kai shi ma wajen? Ka je ka nemi da za ka yi sallah, ka nemi sallah su. Amma duk wanda ka ga ya nace da wannan din, to asali abin da ake ji mai tsoron shine a ran shi na ƙudurta cewa wannan kabarin ko inda zai je ya sallah, ko masallacin da yake alaka da kabarin nan, ko kabarin da akwai, ko masallacin da akwai kabarin wani a ciki, yana da wata falala ta musamman. Ya manta cewa duk masallaci ɗakin Allah ne, kuma bawa in yana so ya samu kusanci da Ubangiji shine zai zo masallaci ya yi sallah, a sallar ya zama cewa yana yin sujjada inda ya fi ko ina kusanci da Ubangijin shi. So duk wannan bai ishe shi ba, a'a, hakikanin abin damuwar shi shine ya zama cewa yana da wani tsani wannan da kullum suke faɗa suke so su musu iso ga Allah a gobe alkiyama. Kowa ya faɗa musu cewa wannan ɗin an ba su automatic ticket na wannan ceto ɗin da ake faɗa, tunda ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai gobe ne za a ba shi ceton ko, shi yasa yake cewa ku ke roƙa mini sallallahu alaihi wasila, ko ku tambaya mini, ku ke roƙa mini Allah subhanahu wataala ya bani wannan wasila na babban ceto ɗin. To shi yasa lokacin ka kalla abin dole shirka ce baro-baro, suna bauta, suna ganin waɗannan za su iya musu abin da Allah subhanahu ta'ala zai iya musu, domin sun fifita hakan, sun fifita waɗanda suke bautawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin inda akwai hankali, ai mutumin da ya rayu a nan gidan duniya ya rasu, kuma ku kuka hidindima kici kicin binne shi da komai, so a zahiri yana da buƙata ne a wajen ku, ba ku ne ya kamata ku yi buƙata a wajen shi ba. Shi yasa Malik ke cewa law tatabba'na kalamal ulama, da za mu bi zantuttukan malamai fi zalika a cikin wannan, lihtimali iddati awraqin, lahtamala iddati awraqin, ya ce da an kawo takardu waɗanda suka fi waɗannan yawa, masu tarin yawa, zantuttukan malamai waɗanda suke nuna haramcin haka da kuma kyamatar yin hakan.
Dan haka fa tabayyana bi hadha anna ulama, wannan ya sake fito mana fili cewa su malamai rahimahumullah, Allah ya ƙara rahama a gare su, bayyanu anna illatan nahayi, cewa asalin illa mana sababin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ya zama cewa an je an bautawa Allah a wajen kabari, ko an je an yi riki wajen masallaci ko makamancin wannan, shine ma yu'addi ilaihi dhalika min al-ghuluw fiha, abin da ke daga ƙarshe zai kai su zuwa ga wuce gona da iri fi wa ghuluw fiha, wuce gona da iri wa ibadatiha, da bautar wannan kabarurkan da suke kusanta su, min dunillahi, koma bayan Allah, kama huwa alwaqi, kamar yadda a zahiri yake faruwa. Dan zaka ga wani hidimar da yake yi wa wani hubbaran shehi ko wani waliyi da komai, baya irin wannan hidima a ɗakin Allah. Kuma ga wanda Allah subhanahu ta'ala kai tsaye ba ka da cece ku ce, ba wanda zai zo ya ga kana hidimtawa ɗakin Allah ya zo ya zarge ka, ya ce ka yi laifi ko ya ce ka yi shirka ko ka yi komai. A'a, ka zo ka ƙawata masallaci, ka zayyana shi. Gashi yanzu bawan Allah nan da yake aikin masallacin nan da makama, ai kaga kowa daɗi yake ji, kowa daɗi yake, yana sa mai albarka. Allah kaɗai kuma ya san ladan shi. So akwai wanda zai zo ya ce yayi shirka, yayi kwatankwacin wannan? So wani ba zai zo ya hakan ba, a'a, sai dai ya je can hubarin shi ya je ya tarkata kuɗin shi da makamantansu. Akwai wani mai kuɗi sosai a Jos da ya rasu, aka rasa kuɗin ina ya kai, ina ya kai. Ashe can na gari ne, can Senegal ake haula, ya je tattara kuɗin ya kai, ya je ya kai kuɗin can. Shi can yana ganin menene wakafin shi, can ya tattara kuɗin. Me ya saka? Saboda to ba za a ce mugunta yawa 'ya'yan shi ko me, to mun 'ya'yan suna ta attempting kashe shi ne, so suke sai sun kashe sun ci kuɗin. Shine shi kuma ya tattare kuɗin gabaki ɗaya sanda su can. In ruwaya ta tabbata, an ce bai fi miliyan 30 aka samu ba bayan ya rasu. To kaga irin wannan da masallaci ya je ya gina ko wani gidan marayu da makamantansu, da hakan ya fi mai alkhairi. Na haka wallahu musta'an, Allah ya kiyashe mu da irin wannan aika-aika. وقد حدث بعض الأئمة الذين يعتد بقولهم أناس كثير في أبواب العلم بالله اضطرابهم وغلظ عن معرفة ما بعث الله به رسوله من الهدى والعلم حجابهم. Cewa da dama daga cikin manya-manyan a'imma malamai, allazina yu'taddu bi qawli, waɗanda ake dogaro da abin da suka faɗa, unasun kuthur fi abwabil ilmi billahi ittirabuhum, cewa an sami rudani dangane da wasu dangane da wannan gaba ɗin. Wa ghaludha an ma'arifati ma ba'atha Allah bihi rasulahu min al-huda wal ilmi, wa ghaludha an ma'arifati ma ba'atha Allah bihi rasulahu min al-huda wal ilmi hijabahum, ta yadda wani hijabi ya zo ya sha makance su daga ganin gaskiya. Domin waɗanda suke ɗaura mutane akan irin wannan katobarar, wasu suna zama ne da sunan ilimi na malinta, sai su ɗaura mabiyansu a kai, su ta tawili, su sokaro wannan, su soko wannan da komai. To sai ya zama cewa malamai sun faɗi cewa akwai waɗanda suka sami ruɗani, sun ana ganin su da sifa ta malamai, amma suka kasa ganin wannan. Faƙayyadu nususal kitabi wa sunna bi quyudin aw hanatil inqiyad, ya zama cewa ga aya ƙarara, ga hadisi ƙarara, amma sai ya zama cewa sun tattokare su da wasu dalilai masu rauni ta yadda zai wahala ya zama cewa ka sallama musu. Wa ghayyaru biha ma qasadahu rasul sallallahu alaihi wa sallam bin nahyi wa bin nahyi, kuma ya zama cewa ghayyaru biha ma qasadahu rasul sallallahu alaihi wasallam, suka canja asalin abin da Annabi tsira da mincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake nufi. Gashi dai abin da aka faɗa, malamai kowa ya tafi a kai, amma suka baki ɗaya sai suka yi tawili, suka zo suka caccanja abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da hakan, bin nahi aw raddin, ko kuma da hani, ko kuma su dakatar su ce ma abin bai inganta ba. Faqala ba'duhum, wasu sashin su suke cewa annahyu anil bina'i alal qubur yaktasu bil maqbaratil al musbila, cewa hani dangane da gini akan alal qubur, kabarurruka, allati yuktasu bil Qala ba'duhum, wasu su suka ce annahyu anil bina'i, ma'ana hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na wanda malamai suke ta magana an hana, an hana, kada a yi gini, kada a yi fenti, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Suka ce wannan kabarin yaktasu bil maqbaratil al musbila, cewa wannan an yi hani ne ga makabarta wacce take musbila, wacce ta wuce gona da iri, ko kuma makabarta wacce take musbila. Ya zan fassara musbila? Makabarta wacce ta zama cewa an tana nan current, wacce take nan har yanzu tana nan kan aiki ko kwatankwacin wannan. Wannan hayya anis salati fiha litanajjisiha bi sadidil mauta, kuma suka ƙara kawo me yake da suna cewa daga cikin dalilan da aka hana ya zama cewa an yi gini a wajensu saboda ita najasa ce. Domin wannan duka tawili ne waɗanda ba zai amfanar da su ba, saboda ga asali menene abin da Annabi sallam ya faɗa baro-baro, bai kamata ya zama cewa ka yi mai tawili ba. In dai ga ma'anar ta fito, ba ka dalilin da zaka kawo wani tawili ko kwatankwacin wannan. Don haka dan sun faɗi cewa annan nahayi yaktasu bil maqbaratil musabbala, wacce aka mai da ita kamar masbala a wajen mai take da suna shara ko kwatankwacin wannan, duka wannan ba hujja ba ne. Kuma su ƙara cewa wai annan nahyi anis salati fiha litanajjisiha, cewa wai saboda ta zama najasa ce, bi sadidil mauta, saboda sadid riɓewar da mamata suke yi da makamancin wannan. Wa hadha kulluhu batilun min wujuhi, malaka cewa duka wannan batili ne, bai inganta ba, ba abu ne wanda ya kamata ka dogara da shi ba. Domin yadda muka faɗa a farko, yadda malam ya kawo a farko cewa asalin haramcin annabi kai tsaye kabarurrukan annabawa ya kawo. To in ya kawo kabarurrukan annabawa kenan a farko sai ka soma ɗaukan hukunci daga nan. Kuma kabarurrukan annabawa mun san cewa annabawa a cikin hadisi annabi sallallahu ya faɗa mana cewa ba sa ƙasa ba ta cin su. To ƙasa ba ta ci abu ba, ta yaya zai riɓe? So malai ce wannan batili ne ta fuskoki daban-daban. Minha, daga ciki, annahu min alqawli ala Allah bila ilm. Wannan magana ce ka jingina ta ga Allah, an ce Allah ya tsine wanda ya kai, kuma ka ce a'a ga dalilanka, ga dalilanka, kai daga mutum daga ƙwaƙwalwa kanshi ya kawo. To wannan yayi magana ne, yayi wa Allah subhanahu ta'ala sharri ne ba tare da ilimi ba. Wa haramun bi nassil kitab, kuma haramun ne da nassin kitabi da suna annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minha, daga cikin dalilin da yake nuna cewa wannan ba magana ce ta gaskiya ba, cewa dalilin da yasa aka hana yin gini akan kabarurruka waɗanda ta zama cewa akwai bola a cikinta ko kuma saboda ta zama najasa kwatankwacin wannan, annama qaluhu la yaqtadi la'anu fa'ilihi wa taghlizu alaihi, cewa annama qaluhu, abin da suka faɗa, la yaqtadi la'anu fa'ilihi wa taghlizu alaihi, baya ɗaukar la'anar da baya kunsar la'anar da aka yi wa wanda yake yin hakan, wa taghlizu alaihi, da kuma tsananta mai laifi, tsananta laifin da ya yi. Wa malmani lahu an yaqul, to me zai hane shi ya zama cewa ya ce man salla fi buqatin najisatin fa alaihi la'anatullah, cewa me zai hana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sallah a inda yake akwai najasa la'ana Allah a gare shi take. Ai asalin ma to ya ma zaka kai tsaye ka zo ka ce makabarta najasa ce, waye sa mutum? Annabi bai faɗa ba, kuma mutane kuke mutane ake binne, akwai sai ka zo ka faɗi haka. So babu wannan maganar. Don haka ai da sai annabi sallallahu ya ce man salla fi buqatin najisatin fa alaihi la'natullah, da sai ya ce wanda yayi sallah a inda yake akwai najasa to akwai la'anar Allah a tattare da shi. Wa yalzamu ala ma qalahu haula'i, kuma hakan yana ƙara tabbata ga su waɗanda suka faɗi wannan, annan nabi sallallahu alaihi wasallam lam yubayyin illa, kamar ma annabi bai bayyana dalilin da ya haramcin ba. Wa ahala ummata fi bayaniha ala man yaji ba'dahu sallallahu alaihi wasallam, kamar yayi bayani a dunkule ya bar bayanin kuma su yan baya yan gani na iya su zo su fassara abin da yake nufi. Annabi ba haka yake ba, annabi yana magana dalla dalla yake yi, ɗaya bayan ɗaya yake bi, kuma yana yi ne ga yaren larabci bi lisanin arabiyyin mubin, da yaren larabci wanda yake baro baro babu surkulle a cikin shi. Shi yasa sabai ba su fahimci abu ba suke tambaye shi kuma su ya musu bayani ya gane.
Don haka wa ba'da al-quruni mufaddalati wal imma, ko kuma ya bar bayani, ya bare wa sahabbai bayani da waɗanda suka zo bayan shi. Wa hadha batil qat'an, wannan ya ce ba gaskiya ba ne, shirme ne kai tsaye, wa aqlan wa shar'an, da kuma a hankalce ma da shari'ance duka wannan magana tasu an mayar musu da kayan su. Lima yalzam alaihi min anna rasul sallallahu alaihi wasallam ajiza anil bayani aw qasra fil balaghi, kamar yana nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa bayani ne, ko kuma fasahar zancen shi ta kasa fito da abin da yake nufi. Annabi ba haka yake ba. Wa hadha min abtal al batil, wannan yana daga cikin bata mafi zama bata. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam balagha al balagul mubin, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako qarara a bayyane. Wa qudratuhu fil bayani fawqa qudrati kulli ahadin, kuma ikon yayi maka bayani ka fahimci me yake nufi dalla dalla ya fi na kowa. Shi yasa sahabbai da matan annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in yi magana kowa gane ta yake yi, kuma magana ɗaya zai yi ta ƙunshi komai, abubuwa da dama ta kowanne ɓangare. Domin daga cikin abubuwan da aka bashi, an bashi jawami alkalim, ya kalma guda ɗaya sai ka rubuta littafi mujalladi da ita, saboda sharhi da abubuwa da sharhinta da abubuwan da ta ƙunsa na hukunce-hukunce. Na ka fa idza batala lazim batala malzum. So abin da ya kamata ya zama cewa ɓatacce ne, to abin da za a jawo shi ma ya lizumce shi, shi ma ya zama ɓatacce. Wa yuqalu aidan, haka zalika ake cewa hadha al-la'n wa at-taghliz ash-shadid innama huwa fi man ittakhadha al-qubur al-anbiya masjid. Gaba ta ƙarshe cewa wannan fala'anar da aka yi da wannan kausasa tsaurara hukunci da aka yi ga wanda ya riƙe makabarta wajen bauta, wannan fa an yi shi ne fi man ittakhadha qubur al-anbiya masajid, ga wanda ya riƙi masallacin annabawa. Kun ga dai ba inda ya fi, ba mutumin da ya fi annabi daraja. Wannan duk zancen a karan farko ga wanda ya riƙe masallaci ne ga dangane ya riƙe wajen bauta a makabartar annaba, a kabarurrukan annabawa. Waje a fi ba'd nusus, kuma ya zo a cikin wasu nasisi ma ya ummul anbiya wa ghairihim, ma ya ummul anbiya wa ghairihim, wanda makabarta ya zama ta hada annabawa da waɗansunsu. Falau kanat hadhihi al-illatu lakanat muntafiyatun fi quburil anbiya. To inda ku illar cewa abin da yasa aka hana yin sallah a wajen da yin masallaci a wajen cewa wajen najasa ne saboda riɓewar da mutane suke yi a ciki, to ai da sai a ware kabarurrukan annabawa ko lakanat muntafiyatun fi quburil anbiya, da sai a ware wannan tsinuwar daga kabarurrukan annabawa. Likauni ajsadihim tariyatan la yakunu laha sadidun, domin jikin annabawa ko canjawa baya, yana nan fresh, tariya, yana nan fresh, baya canjawa. La yakunu laha sadid, ba ta taɓa riɓewa, jikinsu baya taɓa riɓewa har ya zama cewa tana da ɗiwa. Yumna min salati inda quburihim, wanda zai zama cewa wajen ya zama najasa har an hana sallah a kabarurrukan su. Fa idza kanat an-nahyi an ittikhadh al-masajid inda al-qubur yatanawal qubur al-anbiya'i bin nas, idan hanin ya zama gama gari har da kabarurrukan annabawa, ulima, to a nan ne za a ƙara sanin cewa annal illata, musabbabin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani, ma zakarahu haula'i ulama allazina qad nuqilat aqwalahum, qad nuqiltu aqwalahum, zai zama illa ita ce dai wannan zantutukan da aka yi ta kawowa tun satin da ya wuce muke karanto zantutukan malamai na haramcin yin haka da yin kabarurrukan a ƙawata su, a yi musu fenti da makamantansu, da kuma malaman ma da suka ce karaha ne, daga ƙarshe karaha suna nufin karahatu tahrim ce. Don haka walhamdulillahi ala zuhuril hujjati wa bayanil hujja, godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wataala saboda bayyanan hujja ƙarara da kuma bayaninta. Walhamdulillahi allazi hadana li hada, godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wataala da shiryar da mu da fahimtar zantuttukan annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma fahimci cewa a gina masallaci a wajen makabarta ko a bautawa Allah a wajen kabarin wani, cewa hakan haram ne. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kai da ka fahimci hakan, ka san hakan, ba wai hikimar ka kowayenka ba ne, shiriya ce daga wajen Allah subhanahu wataala. Sai ya zama cewa wanda ka ga yana yi, kai ƙoƙari ka fahimtar da shi bil hikmati wal mau'izatil hasana, da hikima da kuma wa'azi mai kyau, ta yadda zai zama cewa ka jawo hankalin shi, ka nuna mai abin da ake yi bai dace ba, abu ne wanda ya saba a addinin Allah subhanahu wa ta'ala, domin zai kai shi ga shirka, wacce ita kuma shirka take fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya Ya ba ya haɗa mu a cikin ladan da kuke kuskure kuma Allah subhanahu ta'ala ya yafi mana. Kuma wannan mai littafi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya taso lokacin da gabaki ɗaya kusan ƙasashen Larabawa, musamman can Hijaz, sun zama gabaki ɗaya mutane ne masu shirka kala-kala da tsafi da makamantansu. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم لا مانع لما اعطيت، لا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم انت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والاكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.